Kamar yadda ya ce cin hanci da rashawa akwai inda suke da bambanci. Na farko da aka ce samma'una lil kazibi Akaluna lisuhut.
Akaluna.
Wato as-suhut ita ce rashawa. Abin da yasa aka kira ta as-suhutu saboda rusa dan adam da take yi kwata-kwata. Al'umma ma gabaki ɗaya suna rushewa ta wannan hanya as-suhutu. Shi yasa ai Annabi Musa ya ce la taftaru ala Allahi kaziban, ya ce fa yashatakum bi azab.
Gaskiya ne.
Ya ce kar ku kirkirawa Allah ƙarya, fa yashatakum bi azab, sai Allah ya halakar da ku da azaba. To kenan waccan as-suhutu din an samu ta ne daga wancan fa yashatakum ɗin.
Gaskiya ne.
As-suhutu wato abin da yake rusa ɗan adam. Wato yadda rashawa take a ramma, kamar mutum da za a ɗauka aiki, sai ya zama bai cancanci wannan aikin ba, amma kuma yana da sama, sai a ɗauke shi a ɗora shi kan wannan position ɗin, a ce shi zai yi wannan aikin. Saboda haka wannan aikin ba yanda za a yi shi da inganci, saboda shi shine shugaban aikin duka kuma bai san aikin ba.
Gaskiya ne.
Wato dole idan zaka zama shugaban ma'aikata, sai ya zama wannan aikin ka san shi, su ma'aikatan ba su iya ma wayo. Domin idan har ya zama an ɗauke ka kai ne head gabaki ɗaya a wannan ma'aikatai, ya zama su ma'aikatan kuma duk sun yi ka iya aikin, sai sun ma hikima, sai sun ma wayo, saboda za su ga ai su ke kwatanta ma wani abu ma baka san shi ba.
Eh, dole ne.
Saboda ka za a iya shirya maka dubara. Ina fata an gane. Misali sai a ce mutum shi abin da ya karanta a rayuwar shi harkan noma ya karanta, agriculture ya karanta, noma ya iya. To sai a ɗauko shi sai a bashi shugaban tsaro. Abin ya yi kama?
Bai kama ba.
Bai yi kama ba kwata-kwata. Kenan akwai buƙatar duk wanda za a ɗora kan aiki ya zama ya dace da wannan aikin, ba wai dalilin yana da wane ne yasa aka ɗauke shi ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Cin hanci kuma sai ya zama mutum ne ya yi laihi, laihin nan da ya kamata a hukunta shi da ya yi laihin, kawai sai ya zama dalilin yana da wane sai a ƙi hukunta shi. Wani kawai zai yi magana ya ce ai wannan namu ne, sai a ƙi hukunta shi da wannan laifin. To dalilin rashin hukunta shi, shi din zai ƙara yin laifi gobe, kuma wani ma zai ƙara yin irin wannan laifin. Saboda mi? Saboda ya ga in dai kana da wani za a iya fiddo ka.
Gaskiya ne, haka yake.
Ka ji ɗaya? To shi cin hanci din yana da nau'i iri-iri, ba wai magana sai ma ya bada kuɗi ba, a'a, abubuwa ne daban-daban. Na farko, ko ya zama kuɗi ya bada maimakon a hukunta shi, sai ya bada cin hanci sai aka ƙyale shi. Ko ya zama wani ne ya yi magana sai a ƙyale shi, ko kuma wani ne ake tsoro kawai bai ma yi magana ba, kawai dalilin shi dan wane ne sai a ƙyale shi. Duk wannan nau'uka ne na cin hanci.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. So sannan kuma yana daga cikin ɓangare na cin hanci ya zama mutum ne ya san bai cancanci wannan abun ba. To da bai cancanci wannan abun ba, sai ya zama an zo an yi jarabawa, sai ya je wato abun da ya ci kaza ne ya ci a ka'idar shi. Misali sai aka ce ana so a ci 50 cikin 100, ko ana so a ci 70 cikin 100, ko ana so a ci 80 cikin 100, sai a je a ba wani kuɗi mai bada maki ɗin, sai ya ƙara mashi maki, kuma ba ilimin shi ne ya kai nan ba, amma a takarda da an diba ya kai wannan matsayin. To wannan abun halaka da al'umma ne. Yanzu in aka yi shi a fannin likita, to ga wadda za a yi ta gani ba gaira ba dalili, kuma ba dama a kama shi, sai a diba takardar shi a ce ai yayi tsotsai ne, ai ya riga yayi karatu. Wato shi cin hancin yana da faɗi sosai.
Gaskiya ne.
Ba da wani abu a rubuta maka wani abun da ba haka ya dace ba, ko kuma a sallami wani shugaban wani ma'aikata ya ɗauko takarda wani kawai ya canza suna. Wani ne shi ya je ya gwagwarmaya ya ci wannan abun, kawai shi kenan sai a ɗauko sai a replacing sunanka aka nashi. Duk yana daga cikin nau'uka na cin hanci.
Gaskiya ne.
Ko ga kuɗin da za a tarawa gwamnati don ta zo ta taimaki talakawan ƙasa, abu ne za a bada na haraji. A ƙa'ida abin da ya kamata a samu a hannun shi wannan mutumin haraji, zai bada 100,000 na harajin kayan shi. Kawai sai wani sai a bashi 30,000, sai ya soke ga aljihu, kawai sai ce ita hiyakka. Gwamnati ta rasa wannan kuɗin gabaki ɗaya.
Ƙwarai ko.
Duk nau'i ne na cin hanci, kashe ƙasa yake wannan abu. Saboda haka yana da abubuwa ne masu faɗi.
Suna da yawa.
Eh, abubuwa ne masu faɗi. Ba mamaki mun tadda karatu a cikin suratul Taha nan gaba ta yiwu in mun zo wajen la taftaru ala Allahi kaziban fa yasahatakum bi azab, ta yi kila mu ƙara magana a wurin.
Gaskiya ne.
To bismillah al-rahman.
Sai mai tambaya na gaba ya ce.